Albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abu na farko, na yi wa MC magana cewa a ƙa'ida ta amana ta ilimi, duk wanda kake da buƙata ya ce kaza, ya kamata a sanar da shi a ƙa'ida ta koyo da koyarwa. To ni sai yanzu da na zo nan kawai na ji MC yana cewa ina daga cikin wanda zan yi jawabi. Amma a mitin da aka yi, an zauna da ni mitin cewa zan yi jawabi, amma da na zo sai na ga ba sunana, an sa sunan wani daban. Sai na ce to ya aka yi haka? To shine sai aka ce na yi ɗan jawabin abin da ya sauka. Saboda haka ina fata za a yi afuwa. ‘Yan uwa musulmi, game da abin da ya shafi ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda yake a fili. Na farko, tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, tun daga wannan lokacin Allah ya fara tsara kare ƙima ko matsayi ko daraja irin na Sayyidina Rasulullahi. Mahallin shahid a nan, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'iku da cewa su yi sujada ga annabi Adam, amma a wannan lokacin Allah sai ya ba mu labari cewa mala'iku ga baki ɗayan sai suka faɗi suka gaida annabi Adam gaisuwa irin ta girmamawa, a ba gaisuwa irin ta ibada da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Hikimar da Allah ya sa mala'iku suka yi wa annabi Adam wannan shine domin tun daga wannan lokacin Allah ya fara kare matsayi da daraja na Sayyidina Rasulullahi. Domin Allah ya hukunta cewa ya tsara a ƙarƙashinsa Sayyidina Rasulullahi zai fito kuma zai yi shuhura a duniya. To tun daga wannan lokacin sai Allah ya fara nuna wa mala'iku cewa ku faɗi ku gaida annabi Adam. A wannan lokacin, Allah ya taimaki shehi, bayan mala'ikun nan sun gaida annabi Adam, abin da ya biyo baya shine sai aka samu ƙalubale a shi Iblis, sai ya kawo wani dalili nasa cewa ta yaya a matsayinsa a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da wuta, har za a umarce shi cewa ya yi gaisuwa ga wanda aka halicce shi da ƙasa. Sai ya kafa hujja cewa shi khalaqtahu min narin, ai wuta a matsayinta ya fi daraja.
La ilaha illallah. Abu Bashir.
Ice wuta matsayinta ai ya fi ƙasa. To a wannan lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya so ya sake ɗaga darajar Sayyidina Rasulullahi. Bayan an rufe wannan babin, sai Allah ya koma baya, sai yake ba da tarihi na manufar halittar ma annabi Adam ɗin gabaki ɗaya. Sai kuma ya umarci mala'iku cewa anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. A malaman tafsiri sun yi maganganu da dama cewa duk abin da ya shafi abin da ake kiransa da suna noun ko name, an umarci a mala'ikun nan da su faɗa. Misali, sai aka gabato da garin Rano, aka tambayi mala'iku ya sunan wannan garin. Aka gabato da birnin Kano, Katsina, har Delta, har Ekiti, har Anambra. Amma dai mala'ikun nan suka kasa. Hatta abin da yake da alaƙa da ilimin physics, aka dinga tambaye tsirrai ya sunan ga wata bishiya can, darbejiya, ya sunanta? Ba sani ba. Cediya, bai sani ba. Kaza kaza, duk wannan da ƙarshe sai Allah ya so ya sake ɗaga darajar Sayyidina Rasulullahi. Bai zo ba, amma Allah yana kare darajarsa tun kafin ya zo. Sai ya ce, ya annabi Adam, Anbi'hum, sai dinga ba da labari kaza kaza, wannan shine garin Rano, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. To da ƙarshe su mala'iku sun gamsu da wannan, sai suka gaida Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma Iblis sai iki, domin Allah ya kare darajar Sayyidina Rasulullahi tun ma kafin a zo duniyar. Sai Allah ya ce to kai wannan na fuskanci tun da kake adawa da wanda Sayyidina Rasulullahi zai fito daga cikin zuriyarsa, to kai dan adawar manzo Allah ne. Domin kare matsayi da daraja na Sayyidina Rasulullahi, to fakaruj minha fa innaka rajim, ka fita daga cikin aljanna, na kore ka daga yau. Allah Allah wajaranka. In ya halatta za a iya cewa kaman ka ce irin tsinuwan na Allah ya tsine maka. A madadin Iblis isaranda nan take sai ya nemi alfarma guda ɗaya a wajen Allah. Ice ina neman alfarma a jinkirta mana, ƙyale ni ne yadda nake so, ba don komai ba, domin na fuskanci a cikin zuriyar wannan akwai wani abu da Allah kake muhimmantawa a ciki domin ba shi daraja da kima. To fa anzirni ila yawmi yub'athun, a jinkirta mana, a ƙyale ni, kar a karɓi rayuwata har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba don komai ba fa in nemi wannan alfarmar domin ya ci gaba da halakar da zuriyar da za su fito ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Rasulullahi. Amma Allah saboda kariya da ɗaga daraja ta Sayyidina Rasulullahi, tun a wannan lokacin sai Allah ya ce shikenan, alfarma na yi maka, amma ka je waɗanda za ka halakar ɗin banda bayina al-mukhlasin, banda waɗanda na tantance na ware. Wanda Allah ya hakaito mana wannan kissar bayan 'yan wuta sun shiga wuta, waɗanda ijasu suka tafi, zai ce jama'a a saurara. Bayan ya tafiyar da wanda ya tafiyar, zai ce jama'a a saurara, abin da kuka yi na saɓan Allah a duniya, na saɓa wa Sayyidina Rasulullahi, to ni fa daga yau ku sani ni ma ba ni ba ku, wannan abin da kuka yi ni ma ban yarda da shi ba. Ni ma a yanzu bayan burinsa ya cika, sai ce yana tare da koyarwar Sayyidina Rasulullahi. Hatta a conference da za a gabatar a cikin jahannama sai ya faɗi wannan, bayan kuma a wannan lokacin udiyal amr. To wannan a ɗan uwa musulmi yana ɗaya daga cikin abin da ya faru na kare darajar Sayyidina Rasulullahi. Abu na biyu, mu kalla Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan shimfiɗa ne na kafin Sayyidina Rasulullahi ma ya zo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya umarce shi da ya ɗauki Hajara ya kai ta ƙungurmin daji inda ba kowa, ba kowan kowa, ya je ya ajiye ta. Hikimar Allah zai samar da Sayyidina Rasulullahi ya zo ya raya wannan gurin, kamar yanda Alƙur'ani ya ba mu labari cike da wannan. Kaga daga ƙarshe in ka kalli Sayyidatuna Hajara da ta haifi Annabi Ismail, to Sayyidina Rasulullahi shine ɗigon ba na kare darajarsa, domin daga wannan zuriyar Sayyidina Rasulullahi ya fito kuma ya bayyana. Ga Annabi Ishaqa, ga Annabi Ismail, ga Sara mahaifiyar Annabi Ishaqa, ga kuma Hajara mahaifiyar Annabi Ismail, wadda ƙarƙashinta Allah zai ɗaga wannan hasken ya cika duniya saboda bayyana Sayyidina Rasulullahi. Da ƙarshe kaga abin da ya faru, domin Allah ya nuna darajar Sayyidina Rasulullahi, abin da kakansa ya yi lokacin da mahaifiyarsa take hawa kan dutse, ta hau dutsen Safa, inna Safa wal Marwata min sha'irillah faman hajja albayta aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Sai Allah dan ya nuna darajar Sayyidina Rasulullahi sai ya mayar da wannan abu ya zama ibada ne ga al'umman manzo Allah. Ga shehun mu su suke mana jawabi, in ka duba abin da ya shafi matsayin sa'ayi a aikin haji, to wannan duka yana ɗaya daga cikin ɗaga darajar Sayyidina Rasulullahi tun ma kafin ya zo ɗin Allah yake ta masa shimfiɗa. Haka Sayyidina Rasulullahi ya yi ta tafiya har zuwa lokacin da Allah ya bayyanar da shi. To lokacin da ya bayyana ya samu ƙalubale daban-daban. Daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta shine kafiran Ƙuraishawa. Allah ya sanya musu ƙiyayya wa musulunci, wanda ƙin musulunci ƙin Sayyidina Rasulullahi ne. Da ƙarshe duk abin da ya faru ya faru, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira kai tsaye zuwa ga addinin Allah. Wannan yana daga cikin daraja da kare martaba na Sayyidina Rasulullahi. In ka ɗauko Abdullahi ibn Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'udin sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ganin girma da daraja na Sayyidina Rasulullahi bai taɓa ganin sa ba. Abin da ya faru ya sa ya shiga musulunci. A malaman tarihi sun ce kusan shine na shida a shiga addinin musulunci. Wata rana Sayyidina Rasulullahi yana tafiya a cikin dokar daji, sai suka haɗu da shi Abdullahi ibn Mas'udin ɗin nan. Abdullahi ibn Mas'udin ɗin nan za a iya cewa kaman gajere ne, za a iya cewa kaman ƙafafuwansa haka suke, don girmamawa gare sai a ce ba masu nauyi ba ne ko ba masu kauri ba ne. Sayyidina Rasulullahi sai suka haɗu da shi, sai ya ce, ya kai yaro, tunda lokacin Abdullahi ba ta shi ba, ya ce kai yaro, akwai nono a wurinka? Yace ba nono. Sai ce to akwai dabbar da ba a yi mata barbara ba? Yace akwai. Sai ce tana ina? Gata, a kawo. Aka kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa mai albarka. Tun daga wannan lokacin Allah yake nuna kariya da isa irin ta Sayyidina Rasulullahi. Haka ya kawai shafa hantsar wannan dabbar, haka ina shafa kawai, dan da na sai ta cika ta yi bil, kai ka ce kwatankwacin mai shayarwa. Wannan isa ce ta Sayyidina Rasulullahi, isa ce, ko ba haka ba? Kai tsaye suna tare da saniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya sha ya kuma ba Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Nan take Abdullahi bin Mas'udin sai ce, a to ai ni tunda nake wannan sana'ar tawa ta kiwo, ni ban taba ganin mutum da ya min irin wannan ba. Man anta? Manzo Allah ya bashi labari, ai ni ne kaza, ai ni ne kaza, ai ni ne kaza. Nan take ya zama na shida a shiga addinin musulunci saboda abin da manzo Allah ya yi masa na isa. In ka dawo ka ɗauki Hassanu ibn Sabit, a ƙa'ida ta waƙa shi Hassanu ibn Sabit, mawaƙa sun ce shi asaran nan guda biyu ya riske su. Yana da waƙoƙi na asrul jahili kuma yana da waƙoƙi na sadrul islam. Amma abin da ya faru ya shiga addinin musulunci, yana ta jin labarin isar manzon Allah, ai Allah ya aiko wani sai i kaza, sai i kaza. A'a, da ƙarshe sai ya riya a ransa cewa duk ranar da ya yi ido huɗu da manzon Allah sai ya yi masa abin da shu'ara suke kira zai yi wa manzon Allah zambo. Amma isar da ta motsa lokacin da wata rana a Maka gifta igarin na Sayyidina Rasulullahi yana gabatar da da'awa ko kira, ai bai san lokacin da zuciyar abin da take nufi ta faɗa kuma harshen bai san abin da yake faɗa ba. A madadin ikushe, a madadin ɓatanci, wallahi sai i juya ina yaban manzan Allah. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Bai san lokacin da zuciyar ta juya, bai san lokacin da harshen ya juya yana cewa kai, idanuwa na ba saba ganin mai kyau ba kaman ka ya Rasulullah. A tarihi ban taɓa sanin wata mace da ta haifi wani mutum mai kyau kaman ka ba a duniya ya Rasulallah. Kai ka ce kai ka ce da Allah yi min idanuwa kaza, yi min gira kaza, yi min kaza, yi min kaza, irin yadda kake so ɗin nan haka Allah yi. Me ya ja wannan? Isa ce ta Sayyidina Rasulullahi ta jawo jazabar ta fuski Hassanu ibn Sabit ya shiga musulunci, wanda da ƙarshe akwai bayan ya shiga musulunci waɗansu baituka da isa ke yi. A hadisi ya inganta ga malamanmu na hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana in ya zo guri a miƙe. Ga shugaban majalisar shura yana ji, haka manzo Allah ya faɗa. Amma wata rana kawai Sayyidina Rasulullah ya shigo cikin su Hassan, sai Hassanu kawai sai ya miƙe, irin kaman a ba na hana ka ba, ba na ce kar a miƙe ba. Wannan tawadu ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin ya ce To ni ya zan yi ne ya Rasulallah? Sai kawai sai jero waɗansu baituka, sai ce aqumu wal qiyamu ilayka fardun. Ce ya Rasulallah, ai ku ji abin mamaki, ga mai ƙur'ani kuma ana gaya masa magana ƙur'ani. Sai ya ce ai ya Rasulallah, saboda ganin girmanka da kare ƙimarka, ka zo guri a miƙe a gaishe ka, ai umarnin Allah ne, shine farilla. Da abin da yake farilla dole ne, wani baya ɗauke wani. Ai aqumu wal qiyamu ilayka fardun, miƙe dan girmama ka ya Rasulallah, wannan umarnin Allah ne. Sai ce ayumkinu man lahu aqlur rajihun yaraka wala yaqum. Yace yanzu matsayin irin naka ya Rasulallah da isarka, yanzu haka kawai ka zo kurin muna zaune, kai zaka dinga zuwa kana gaggaishe da mu. To mu sai muke gani ya Rasulullah, in mun yi haka kaman ba mu ladabi ba, isar ba ta ɗore ba. To wannan malamai suke cewa kusan duk wanda ya haddace waɗannan baitukan, kamar yadda malamai suke cewa Allah zai iya bashi aljanna. Gashi umarni ne fa kar a miƙe, kuma an miƙe ɗin, kuma annabi ya yabi miƙewar. To kaga wannan duk isa ce ta sayyidina Rasulullahi. A gurguje in ka dawo to a Uhudu da Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, sayyidina Rasulullahi ne idan ki ƙasa haka da hannunsa mai albarka, amma sai Allah ya ce ya Rasulullah, isarka ta kai matsayin da kai kai jifan, amma ba kai kai ba ya Rasulullah, ni ne nan na wakilce ka, ni na yi watsawa kai, amma rarraba ƙasan nan a idanuwan sama da mutum 1000, to Allah ne yi wannan. In banda sayyidina Rasulullahi ba wanda yake da irin wannan isar. Abu na ƙarshe kusan saboda lokaci, manzala ya faɗi wani abu kuma haka yake. Lokacin da ya ce ashabi kan nujum, sai kuma ya ce wa ana amanatul lis-sama fa idza zahabtu ata ashabi ma tu'adun ko ma tawa'ada. Sai ce wa ashabi amanatul li ummati fa idza zahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Wa ana amanatul li ummati fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adun. Sayyidina Rasulullah wannan abin da ya faɗa ya faru, kalli kisar abin da ya faru Sayyidina Usmana, ko ce halifancin Sayyidina Aliyu, da abin da ya faru da Abu Sufyanu, da abin da ya faru da Sayyida Aisha. To Allah ya saka da alkhairi, sai ya inkiya da waɗannan kalmomi nake cewa aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, babban na'ibi Malam Sani Rabiu kenan, na'ibin wannan masallaci na Juma'a, wanda ya gabatar da jawabi cikin hikima, wanda alhamdulillah ko daga iya jawabinsa muka tashi to mun yi maulidi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka alkhairi. Daidai lokacin da na'ibi yake gabatar da jawabi, mun sami isowar babban malaminmu kuma limamin Barkun, shine Sheikh Malam Habibu Barkun. Muna masa maraba lale da shigowa wannan taro mai albarka. Dukkanin waɗanda suka samu dama suka halarci wannan taro, muna musu maraba lale da shigowa, Allah ya saka alkhairi. Yanzu abu na gaba shine za mu gabatar da malami na gaba, shine minti 15 ne yanzu aka shi malam za a bashi. Muna ɗan rage minti biyar biyar daga cikin mintuna insha Allah. Minti 20 ne ya koma minti 15, sai ya haƙuri da an nuna mutum lokaci sai ya haƙuri insha Allah. To alhamdulillah, malami na gaba shine Malam Idris Garba, wanda bayan maraba da muke masa ya zo akan gaba wadda kai tsaye za mu gabatar da shi, ya gabatar da minti 15, ya ce wani abu Na daga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akramakallahu, tafaddal mashkur.
Shi ke. Ai biyar. Biyar ma ta isa karɓa.
A 10 za ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah. Ka fi tsayawa ne. Ka fi tsayawa ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a koda yaushe da yake ba mu lafiya da kuma dama muke ganin irin wannan tarurruka da muke yi, saboda nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa babban ni'imar da Allah imana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni'ima ta biyu isan yamu daga cikin al'ummarsa. Muna godiya, alhamdulillah. Sannan kuma muna godiya ainihin wakilin mai martaba, ainihin malaminmu Wazirin Rano, da shehunaina da suke wannan farfajiya da malamaina. Kuma muna godiya da baƙin da suka kawo mana wannan ziyara babba na wannan ainihin gari namu mai tarihi. Alhamdulillah, kamar inda malam ya gabatar na gani a takarda cewa za mu ɗan yi ɗan tunasarwa bisa 'yan mintuna guda 5 ma ya isa akan abin da ya shafi girman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda dai aka sani, sayyidina Rasulullahi ani bawa ne na Allah wanda Allah bai kamar sa ba. Kafin sa Allah bai kamar sa ba, bayan sa kuma Allah ba zai kamar sa ba nan gaba. Allah subhanahu wata'ala ya halitta, a halitta nan da Allah ya gaba ɗaya ya zaɓi wasu, yi musu girmamawa, su yi annabawa. A cikin annabawan nan ya sake zaɓin wasu, ice su ne gaba da su manya mursalai. A cikin su ya sake zaɓen wasu, ya zuba sunansa a Ƙur'ani guda 25, su ma girmamawa Allah yi musu. A ciki sai ya zaɓi guda biyar. Guda biyar ɗin da Allah ya zaɓa ya ce ba kamar su a duka halitta da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Wa iza kallama misaqa nabiyina, cewa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wa'annan manyan ainihin manyan bayi na Allah guda biyar ɗin nan, Allah ya ce babu isu gaba ɗaya. Sai na Rasulullahi, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. A cikin waɗannan manyan bayi na Allah guda biyar, sai Allah ya sake zaɓa ya ce ba kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saka duk halittar Allah alal ila'i, shi shine shugaban duniya, shugaban lahira, shugaban komai, shugaban kowa. Girman da Allah yi masa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, amma tafi ƙarƙashin aya, ƙarshen aya saboda lokaci, yana cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wanda sun kai imani da shi, shi kadai Allah ya ambata. So in ka imani da manzan Allah, to ka yarda kuma da wahadaniyar Allah. In kai imani da manzan Allah, sai mataki na biyu ce wa azzaruhu, kuma ka girmama shi, wa nasaruhu, kuma a taimake shi, sannan kuma wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu, sai kuma ka ba hasken da aka saukar tare da shi ne Alqur'ani mai girma. Shi matakin farko imani da shi. Mataki na biyu bayan imani shine kun girmama manzon Allah. Girman da Allah yi masa, ka ba shi iyaka iyawarka, ka girmama shi, sai kuma ka taimake shi, sannan kuma ka bi hasken da izo da shi. Ashe mutaba ɗin ma nan hawa na huɗu, sai ka imani da shi, ka girmama shi, ka taimake shi, ka bi hasken da izo da shi. Allah ya ce duk wanda i wannan dan aljanna ne. Ashe haka Allah yi masa girmamawa. Sirrin aiken da Allah ya aiko shugaban halitta shi ne daman a girmama shi bayan imani da Allah, a taimake shi. Ina cewa subhanahu wata'ala, Allah ta'ala ya aiko shi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Mun aiko shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce mun aiko ka mai shaidawa, mai yin bishara. Sai ce dan ku yi imani da Allah, don ba a san Allah ba sai da manzon Allah izo. Ana cikin baƙin duhu da baƙin zalunci, manzon Allah izo duk ice wannan abin haramun ne a daina yin sa. Ya tsamo mutane daga shirka idan su kan imani. To wanda ya imani da Allah da annabi ya gaya masa Allah din, sannan ya yi imani da manzon Allah, kaga an shigo musulunci kenan. To mataki na biyu kamar waccan aya shine ice a girmama shi, a ji nauyinsa. Wallahi jama'a, duk abin da aka samu kamar inda ga ainihin daman wani dai da asibiti sa aka ce a dan faɗi wani abu, duk ilimin da Allah ya ba mutum da duk ɗaukakar da Allah yi wa mutum, kowace iri ce, idan ba a masa arzikin ganin girman manzon Allah bai asarar rayuwarsa. Wallahi a duniya ko ana ganin sa a zahiri haka wasai wasai yake, wallahi zuciyarsa akwai matsala cikin zuciyarsa. Sannan kuma yi mutu da dan wuta ne kurin. Allah baya kallon wani uzuri in baka ba manzon Allah haƙƙin da ya kamata ka bashi ba na girmamawa, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kuma ya tasbihi ga Allah ta'ala safiya da maraice. Wannan ya ishe mu yana sahabai suke wa shugaban halitta da kuma girma da Allah yi masa. Ba shi kaɗai ba, duk abin da i dangance shi ma sai Allah ya girmama shi. Allah ya masa girmamawa, duk abin da ijibince shi sai Allah ya girmama shi. Matekunsa da Allah ta'ala yi musu arziki da girmamawa isa suna gidan shugaban halitta, sai zama sun zama dukkan ainihin iyayen muminan duniya saboda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah sun sami girmamawa saboda sun imani suna tare da shi. Duk wanda ijin gina da shi, shi ma sai Allah ya masa girmamawa, ainihin ya ɗaukaka shi. To amma duk da wannan abin da Allah yi wa sahabbai da abin da Allah yi wa matekunsa da duk wanda ijin gina ma da shi ɗin, to kuma kana yin wajen girman manzon Allah sai ka dawo da baya. Amma soke gaba ɗaya ma daga cikin darajar da Allah yi maka. Saboda haka ina kira musamman mu matasa, daman iyayen mu wa'annan wallahi sun sha a dai imanin da muke da shi yanzu, ko Iblis zai dawo ana ganin sa wa'annan Allah na san sun sha matsala. Mun matasa muke nan masu rawar kai da mun dan ji zakwai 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 ana taɓa girman annabi, amma ba za mu damu ba saboda mun ji zakwai zakwai, ya ga mutum ya nema karkata. To Allah ina mana nasiha matasa, wallahi bayan mun yi karatu a ga girman manzon Allah. Duk wanda zai koya maka kaga alamansa ba girman annabi a ciki, maza a rabu da shi. Babban haɗari ne nan ka bi hanyar da ba girman manzon Allah a ciki. Babban haɗari na, wallahi tallahi babban haɗari ne na mutum ya gama da masifa. Wata ran shugaba iza ne izaninnika a gefe na hagun da dama, sai ɗora hannunsa akan zanen tsakiya, ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Yace wannan shine tafarki mai zuwa guri na, kar ku bi tafarku barkatai sai su rabar da ku ga barin tafarki na. In ne muku wasiya da wannan dan ku zama masu tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi mai ban tsoro da ya ce bani Isra'ila sun raba addinin su gida 20 a gida 72, na za a raba shi 73 ce dukkanin su ƴan wuta ne banda guda ɗaya, shi kadai zai ganni. Sabai suka ce annabi wanne ne wannan? Yace allazi ana alayhi yawma wa ashabi, wanda nake kansa yau ni da sahabbaina. To ga in kula duk kalmar shahadar sahabbai suka alhamdulillah ita muka furta, sallar da suke guda biyar nan ita muke yi, duka dai wannan rukunin nan jigajigan na musulunci duka su muke yi. Amma mu kallifa su din manyan ciki, sayyidina Siddiqu da sayyidina Faruku suka daga murya a gaban shugaba saboda girman sa ya aiko ishi, in an ƙara duk aikin zai ɓaci. Ashe abin da Allah yake buƙata a koda yaushe mu ga girman manzon Allah. Duk ilimin da ya zama ba gidan girman a ciki annabi a ciki ba ilimi sunansa ba kurin, ba zai amfani a lahira ba. Ko a duniya ana an ci abinci da shi a duniya, a lahira ba za a amfana da shi ba. Ina fata subhanahu wata'ala wayannan dattawa namu, malaman mu, shehunan mu, Allah ya ƙara musu lafiya. Jagorancin da ake mana muna godiya. Allah subhanahu wata'ala isa ainihin kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ban mu da shi a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillah, aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, an saurari jawabi na ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Malam Idris Garba ya gabatar, kuma ba abu da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya saka alkhairi. Ya kammala dukkan jawabansa a cikin 'yan mintuna da ba su wuce 8 zuwa 10 ba, kuma ya faɗi duk abin da ake so a faɗa.
To babu shakka ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, illa dai abin da za mu ce Allah ya saka rakari, Allah ya ƙara lafiya, ci gaba da ba da gudunmawa irin waɗannan wurare. To alhamdulillah 'yan uwa, saboda rashin lokaci kai tsaye za mu gabatar da Sheikh Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, wanda matashin malami ne wanda kowa inda mabiya yawan masu bin social media za su riƙa ganin irin gudunmawar da ake bayarwa, musamman wajen yaɗa wannan faira tamu da kuma yadda ake gwagwarmawa wajen ba da gudunmawa wajen abin da ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malamin Tudun Wada, za mu baka minti 25 maimakon 30 insha Allah.
Minti 20? Allah ba su. Malam ya ce minti 20. Sai ka tsayar da ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. فمددin wakilin mai martaba Sarkin Rano da kuma shugaban samarin Tijjaniya na jihar Kano gaba ɗaya a Sheikh Tijjani Shehu Sani Halifa Mai Hula, da babban limamin Sheikh Malam Ibrahim Bayi, limamin na masallacin Baban La'ila Kano kenan, da kuma babban bajimi mai kare kaina a cikin yaɗa alhairi da difa'i a Sheikh Malam Abubakar Maɗatai, da sauran dukkanin manyan baƙi, domin duk wanda ya zo gurin taron manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to babba ne. Salli ala mimman hadar, wato Muhammad zikir limudin mukutari fa innahu kaman wali. To saboda haka ƴan uwa a wannan gari mai albarka, mai tarihi kuma mai sirri, garin Rano, muna godiya ga Allah da Allah ya kaddara a dalilin taron manzan Allah za mu zo. Wannan gaskiya babban abin alfahari ne a gare mu a ce duk inda za mu je a lamarin manzan Allah ne. To wannan ya ishe ka alfahari. A takaitaccen lokaci kuma masu albarka, alfarmar sayyidina Rasulullah, an rubuta zan yi magana akan mu'ujizozin manzan Allah. Mu'ujizozi. Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an alaysa ushair al-ushri ma fi sa'if. Takaitaccen ma'anar baitin nan cewa in dai mutum ya ɗauki takarda da alƙalami yana nufin wai ya gama ƙure mu'ujizozin manzan Allah, to wannan ƙudirewar saɓo ne. Ƙudirewar za ka ƙarƙare gaba ɗayan mu'ujizozin manzan Allah, to ka saɓa Allah. Domin ai Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilayhi. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san haƙiƙanin manzan Allah sai Allah. Saboda haka mu'jizozin manzan Allah la tu'addu wa la tusa, ba za su ƙididdigu ba, ba za a iya lissafe su ba. Babbar mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda a irin wannan makaranta muka ji malaman suna faɗa shine daman maƙasudin maulidi, a zauna da al'umman manzan Allah, a karantar da su daraja da ƙima da ƙadari na manzan Allah. Yau gashi ana raye Lokaci ya yi irin waɗanda suke da suƙul adabi a janabin manzan Allah, wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. To irin wannan makaranta ta maulidi, babban abin da take karantarwa kenan, lamari na manzan Allah. Alƙur'ani shine babbar mu'jizar manzan Allah. Da an tambaye mu, mu 'yan makarantar maulidi, a mu'jizozin manzan Allah nan da ba a san adadin su ba, to wacce ce kan gaba? Shine Alƙur'ani. Nan ma dai Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa akan haƙƙin Alƙur'ani, haƙƙin manzo Allah, yana cewa: salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwar min nurihi wa suwar madahun lahu min al-ali. Allah kai salati a bisa wanda Sayyidina Umar bai gama sanin haƙiƙaninsa ba, shine Muhammadu Rasulullah. Lam yadrihi wa suwar min nurihi, duk wasu mazahir hasken manzan Allah ne. Nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani ɗin nan da muke ta maimaitawa kullum, shine wasuwar min nurihi mai sadun. Shawul Islam ya ce wasuwaru, sauran surori kuma gaba ɗaya tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har izuwa minal jinnati wan nasi, madahul lahu, yabo ne tsantsa ga manzan Allah da girman annabi. Mu'jiza kenan. In an ce mu'jiza da Hausa, gagara koyo, gagarau, saboda Allah ya halicci ɗan adam, ɗan adam duk abin da za a ce an samu wata ɗaukaka ko wata daraja, zai ji shi ma fa zai iya. Launa sha'u la qulna misla haza, mutum zai ji cewa shi zai iya wannan abun. To Allah sai ya keɓance annabawa, musamman manzanni, da wani abun da ake kiransa gagara koyo, gagarau. Allah ya turo manzanni a kowane irin lokaci, yana ba su mu'jizar da take gagarar 'yan wannan lokacin. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bayyana da shi a lokacin da Larabawa suna jin zalaka da fasaha da iya baitoci a kasuwanninsu, irin Ukaza, irin Zulmi Janna da sauransu. Ai competition kamar yadda ake World Cup, haka suke yi. Balarabe ya tsaya ya baiti 1000 a tsaye, ya kallo ta ƙabila ya ce idan akwai wanda ya isa ya kawo irin wannan baitocin, saboda kaifin fasahar su, a samu wanda ya haddace daga ji kuma ya maimaita kuma ya ƙara da alakoran wasu baiti 1000 ɗin. A wannan zamanin manzan Allah ya bayyana. Allah ya ba manzan Allah Alƙur'ani kuma ya yi tahaddi: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ma'anar waɗannan, a taƙaice ma'anar waɗannan ayoyi, cewa Allah yana gaya wa Larabawa da suke jin da fasaha da zalaka, in dai kuna shakku cewa wannan abun da muka saukarwa bawan abdina, dan dai kaji Allah ya ce abduna, manzan Allah kenan. Shi huwal abdu haqqan wal anamu abidu, shine haƙiƙanin bawan Allah. In dai kaji Abdullahi, wa inna maqam Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdihi. Allah ya ce idan kuna kokonto cewa wannan bawa namu, wannan abin daga gare ni yake ko daga gare shi, to ku zo da sura irin wannan. Larabawa sun buga, sun buga, sun buga, gagarau, mu'jizar manzon Allah ta gagare su. Allah ya ce wa illam tafa'alu, a yanzu idan kuka kasa, walan tafa'alu, har abada ba zai yi ku iya ba. To wannan ita ce babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi. Har yanzu kuma Allah ya yi alkawarin kare wannan mu'jizar, babu tarifi, babu tabdili. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan zikiri kuma mu mun ɗau alkawarin za mu kare shi. Mu'jizar manzon Allah ta bayyana ta cikin mu'jizar manzon Allah. Yau dai masu ƙaƙalen iya ma karatun Alƙur'anin su ba su daga suke a cikin mahabbatu Rasulullahi, amma tunda Allah ya alƙawari dole su haddace, dole su kare, ko dan mu sa a baka, saboda kikkiwa ta Ubangiji. Kaga mu'jiza a cikin mu'jiza.
Sannan ga mu'ujiza ta manzan Allah a cikin mu'ujizar manzan Allah. Misali, Isra'in manzan Allah ai mu'ujiza ce. To a cikin Qur'anin aka kawo wannan mu'ujizar kuma. Mu'ujiza, al-mu'jizatu fil mu'jizati kenan. Mu'jiza a cikin mu'jiza da Allah ya tafiya da manzan Allah yake cewa subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kaga mu'jiza ce a cikin mu'jiza. Ba a zo maganar hadisai na manzan Allah ba, alqur'anin ne yake maganar mu'jizarsa da a cikin mu'jizar manzan Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafi dare da bawansa. Dama in dai ka ji Abdullahi, sai na Muhammadu Rasulullah kenan. In dai ka ji Abdullahi, Muhammadu Rasulullah kenan. Ya yi Isra'i tafiyar dare da bawansa. To maganar Isra'i kaɗai in an buɗe shi za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi irin matsayin da manzon Allah ya samu. Sannan sai mi'rajin Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani akan ganin fadar Allah ko ganin Allah da manzon Allah yi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Har ka tafi thumma dana fatadalla thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna wa auha ila abdi din ma nan din ma dai abdi kamar ne wanda suke subhanallazi asra bi abdihi nan ma wa auha ila abdihi. Shi Allah ya wahayi ga bawan nan nasa Muhammadu Rasulullah. Sai Allah ya kawo abun mubhami, babu wanda ya san hakikannin me akai me akai. Wa auha ila abdihi ma abun nan abun nan irin sun ma kazabal fu'adu ma tunanin zuciya bata shakka akan da ma ra'a ma kazabal fu'adu afatu marunahu ala ma. Sai Allah ya ce yara, wanda abin da manzan fi'ili ne mai ci gaba. Annabi ya ga Allah a wannan tafiya. Duk da ɓangaren sai da Aisha ta ce duk mutumin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a wannan wato munajati ya kirkiri wani abu. Amma rabin ilimi da aka ba sai da Aisha, akwai ragowar ɗan gidan su manzan Allah Abdullahi ɗan Abbas hibrul umman nan. Za ka ce yaya maganar ganin manzan Allah da ya ga Allah, me za ka ce? Ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, har sai da shi ɗaya ce annabi Muhammad ya ga Allah, annabi Muhammad ya ga Allah, ya ga Allah. Shine za ka ji Shehu Ibrahim ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullin siwa hadha wara'a wara'i salatullahi thumma salamu salatan turayina. Ra'a rabbahu haqqan, ya ga ubangijinsa tabbas bi ainihin da idanuwansa shi manzan Allah, idanuwan Muhammadu Rasulullahi, wa suratin kuma da jikinsa ba a mafarki ba, wa kullun siwa haza, duk wata magana ba wannan ba, ko kuma wa kullun siwa haza, duk wani annabi manzo in ba wannan Muhammadu Rasulullahi ba akan ganin Allah, wara wara'i, yana bayan baya. To mu'jizar ganin Allah, to haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah mu'jizozi. Sai mu tafi a hadisi wanda malaman hadisai ko malaman hadisi sun kirawo wannan hadisin da za mu kafa hujja da shi a matsayin hadisi wanda ya kai matsayin mutawatiri. In an ce mutawatirin hadisi, hadisin da aka samu sahabbai sha sha tun daga 11 har 12 sun ji an yi, shine hadisin nan na kututturen dabino. Kututturen dabino, Allahumma salli ala man baka ilaihi juz'u, in ji mai dalailul khairati. Allahumma salli ala man baka ilaihi juz'u wa hanna li firaqihi. Allah kai salati ga wanda kututturen dabino yayi kuka saboda rabuwa da shi.
Saboda ya san in annabi ya rabu da abu, to abu ya shiga garari. Shi za a ga shehannanmu sun ba mu wato tarbiyyar kankame manzan Allah. Wata tiran dabinan nan da ya kuka kuma annabi yana kulawa da duk wanda ya so shi. Shi za taron maulidi kana yi annabi yana son ka ne. To itace ma ya ce yana yin annabi. Annabi ya zo ya lallame shi, wanda hadisi ne kullum yana maimaita shi. Ka tan magana dutsen Uhudu wanda ya harraka akan lamarin manzan Allah. Manzan Allah ya faɗa akan dutsen Uhudu, jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhudu yana son mu kuma mu ma muna son sa. Mu tafi maganar tsakon kwani da suke tasbihi a hannun sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, samun bulbulowar ruwa daga tafin hannun manzan Allah a cikin sahabbai 500,000 ko makamanci haka suka sha suka yi bukatunsu. Gaya mana maganar yankakken damo sata a cikin mu'jizar manzan Allah. Yankakken damon nan na balaraban karkara ko mafarauci. Gaya mani maganar barewa da neman ceton da ta na manzan Allah sashi a cikin mu'jizar manzan Allah. Gaya muni kuran nan wadda mai kiwon tumaki yana kiwon tumaki ta zo tsoron guda ɗaya kai mata duka ta yi magana, ta ce abun mamaki, ya ce abun mamaki kura tana magana, ta ce ga ka babban abun mamaki Muhammadu Rasulullahi. Tafi gurin Salman Farisi, dasa gindin dabinai guda gindi 300, aka ci 'ya'yan dabinan a wannan shekara. Samun wannan kai samun bishiya ja'al li da'awatihi al-ashjaru, bishiyoyi ne ma inji Imam al-Busiri, bishiyoyi suka zo gaban manzon Allah samun anan. Gaya mini mu'jizar manzon Allah wanda kuda baya hawa kansa. Gaya mini mu'jizar manzon Allah wanda baya inuwa. Gaya mini mu'jizar manzon Allah wanda baya waige, zai gaya ma abin da yake bayansa, kai zai gaya ma abin da yake gaban gaban gaba har lahira har aljanna har gaban lokacin ya zabi wannan. Wannan duk mu'jizozi Allah gaba saboda yanayi lokaci sauran mutu uku. To gaya mun mu'jizar sayyidina Rasulullahi wanda daki aika Rasulullahi, jakin manzon Allah ya afur, annabi sallallahu alaihi wasallama yana aika shi, kuma inda ya aika shi din annabi sallallahu alaihi wasallama ya je isa saƙon ya dawo. Ga yawan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya shafi manzon Allah kai da Allah tabaraka wa ta'ala ya daga lamarin annabi sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi lastuna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna. Matan manzon Allah ma daban suke da sauran matayen duniya, to ya mijinsu? A ƙarshe saƙon da muke isarwa a cikin minti 1 zuwa 2 da ya rage mun, lallai mu 'yan maulidi ya kamata wannan babban makaranta mu kula da ita. Abin da nake nufi, kada mu yadda da sunan maulidi mu dinga shigar da baragada. Maulidi ba nanaye ba ne, harka ce ta samun yardar Allah. Annabi baya wasa kuma baya son wasa. Kada mu yadda da sunan maulidi mu shigar da abin ya koma nanaye, ya koma DJ da baragada. Annabi ya fi ƙarfin nan. Mu 'yan maulidi mu ya kamata mu wa kanmu faɗa da kanmu tun kafin wani ya gano wani abu a ciki. Maulidi yana nan daram dam dam cikin karanta siran manzan Allah, amma a mai da shi na irin 'yan mata na nanaye da sauransu. Ba hana mata su israki a cikin aikin ibada ba, saboda akwai innal muslimina wal muslimati. Amma mu da muke yawo garuruwa muna ganin wasu guraren muka je gaskiya ba ma jin daɗin abubuwan da yake wakana da sunan gabatar da mu. Da ka samu mutane a nitse sai ruju ko maki sai dai kiyayya ko wata sa muke ba. Wannan shine sakona a taƙaice. Allah maimaita mana wannan ƙungiya ta samarin Tijaniya, Allah ya ƙarfafa ta, Allah ya taimake mu alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Sheikh Malam Aminu mai diwani Tudun Wada, Allah ya saka alkhairi.